Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 18. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin wannan ce ƙaddarar mu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda aiko a zuciyar Rashida ta koma cikin faɗin Hajiya Sauda ta koro mata duk yadda suka yi har da ƙarya. Ko gama ji Hajiya Saude bata yi ba ta yo faɗin Hajiya Mama ta dinga zazzaga bala'i wai Ummita ta zagi Rashida. Anti Rashida, ashe asaran kuɗin tara aka yi, to ina na zage ki? Faɗa min. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Faɗa min, magana ta ta yi kama da zagi ne? Baccin kalaman munafukai da na ce uwarki ce munafuka, ga ta nan a gaban ki tsaye, shegiya jikar agumawa masu asiri. Tun da Hajiya Saude ta soma zagin mama ta riƙe ƙirjinta da kanta ta ji yana jujjuya mata, kuma hakan bai sa Hajiya Saude ta yi shiru ba. Har sanda Ma'aruf da Raihan har ma da Usman suka shigo falon. Take Raihan ya riƙo hannuwan Hajiya Saude, shi kuma Ma'aruf ɗin yayi gurin mama yana rungume ta a jikinsa tare da kiran sunanta. Haba mama, me yasa kike yin haka? In ji cewa Raihan. Haka babu kyau fa, har ɓangaren ta zaki bi ta kina zagin ta. Kai, ka san abin da shegiyar yarinyar nan ta yi ne? Kuma me ta yi mama bai dace ba, dan Allah ki daina biye wa Hajiya Inna. Har ma faɗinta ya kai ta yana ta mata faɗa yana ƙoƙarin dawowa ɗakin mama. Ya ga Usman da Ma'aruf su riƙo mama, da sauri ya ƙaraso gare su. A kiɗime yana duba fuskar mama. Kwata-kwata ba ta numfashi. Da sauri Ummita da ke kuka ta buɗe bayan mota suka saka ta suka nufi asibiti da ita. Gwajin farko likita fahimci jininta ne ya hau, nan suka shiga ƙoƙarin bata taimako na gaggawa. Likita ya fito daga ɗakin ya ce mutum ɗaya ya biyo sa, dukkaninsu suka shiga ɗakin cikin tashin hankali domin jin me likita zai ce musu. Da sauri Ummita ta shiga ɗakin da aka kwantar da mama, ta tsaya akan mama, hawaye na zubowa daga idanuwanta. A lokacin a tunanin rayuwar da ita da mahaifiyarta ke yi a cikin gida ke dawo mata sabo. Irin rayuwar kunci da suke yi da mahaifanta a cikin gida tamkar marasa galihu, kallon mama take wadda ita kaɗai ce ma gatanta a yanzu a duniya. Gashi ita ma a kwance rai a hannun Allah a sanadiyar rashin jin maganarta. Sai ‘'ya'yanta da ba ‘ya'yan da ba nata ba su suke jin maganarta da tausaya mata. Tunanin yadda za ta sauya rayuwarta ta zamo abar alfahari ga mahaifiyarta take. Tana cikin wannan tunani ta ji ana sallama, ta amsa haɗe da juyawa domin ganin mai shigowa. Ganin wanda ya sallama ya sa gabanta mummunar faɗuwa. Kafin ta yi yunƙurin miƙewa ya soma surfa mata bala'i, shegiya munafuka maiya, kin wani marerece kamar ta Allah kina kukan munafurci. Wallahi yau shi ne zai zamo karo na ƙarshe da mama za ta samu wata matsala a kanki, shashashar banza. Kowa ya san darajar uwarsa amma ban da ke da ke kamar ma ta rama, amma ta ji hannun mama akan nata, hakan yasa ta yi shiru ta ƙi cewa komai. Ma'aruf na ganin mama ta farka ya ƙaraso da sauri ya riƙo hannuwanta cikin nashi. Sannu mama, ya jikin naki? Ya kike jin jikin yanzu? Zuciyata ta daina bugawa gaba ɗaya. Ya yi mata tambayar a jere yana kallon jikinta na rawa. Alhamdulillah Ma'aruf, na ji sauƙi sosai. Ma'aruf, Allah ya yi maka albarka, Allah ya sa ka gama da duniya, Allah ya jibanci lamarinka. Ban haife ka ba amma ka zame min abun alfahari. Amin mama, Allah ya baki lafiya. Kuka Ummitin ta fashe da shi haɗe da durƙushewa ƙasa bisa gwiwoyinta, ta rasa ma abin da za ta faɗa. Tana buƙatar rayuwar mahaifanta, tana buƙatar mahaifiyarta a raye. Tsaki ya ja yana faɗin, munafukan banza, sai an yi magana ki sa mutane kuka kamar ke ta Allah. Usman da ya shigo ya dafa shi, is okay Ma'aruf, ka rabu da ita haka, yanzu ta lafiyar mama muke ba. Bai sake cewa komai ba, ya juya ya bar ɗakin tare da ƙunar zuciya da ƙunar rai. Sun fi minti 10 a tsaye, sai daga baya ne Usman ya kamo hannuwanta. Jikinta rawa yake, ya ce, ki ba wa mama haƙuri, ki ba ta haƙuri cewar ba za ki sake ba. Murya cike da kuka ta ce, ba zan sake ba. Ta sake matsowa kusa da mama, hawaye na zubowa daga idanuwanta, ta kamo hannun mama cikin nata ta damƙe sosai tana kuka. Mama ki haƙuri, ba zan sake ba. Yafe min, ki yafe min, ba zan sake ba. Ummita, Ummita, na yafe miki duniya da lahira. Allah ya miki albarka, Allah ya shirya minki, Allah ya albarkaci rayuwarki, baki miji na gari, Allah ya juyo da hankalinki, Allah ya sanya miki natsuwa a zuciyarki. Ki wa yayyanki biyayya Ma'aruf da Usman. Cikin kuka tace, ya Usman dai mama, amma ban da shi. Sai kuma ta yi shiru ta kasa karasa maganar.
Kwanan mama 3 aka sallamo ta daga asibiti ta dawo gida. Bayan Hajiya Umma da injiniya babu wanda ya shigo duba ta a manyan gida sai kuma yara ƙanana. Ma'aruf ya sake tsanar Ummita kamar me, sakamakon bayanin likita na hawan jini ya kama ta, kuma ma ya san duk Ummita ce sanadiyar wannan hawan jini. Kwata-kwata baya son ganin Ummita, ganin shi ma so take ta kashe mama. Ta kashe mama haka take so, haka yasa a ransa, a tunaninsa idan mama ta mutu ai su ne da asara ba ita ba. Tun daga wannan lokaci Ummita ta dawo normal, ta daina tsokanar kowa, ta daina yawo, duk wani rashin ji ta ajiye shi, ta rungumi karatunta da mahaifiyarta, sai dai duk wanda ma ya taka ta to ba ta kyalewa, sai ta rama ko da kuwa Hajiya Inna ce. Bayan shekaru 4 da suka ƙaru akan shekarun Ummita, ta ƙara girma, kyawunta ya ƙara bayyana, ya sake fitowa sosai. Duk wani halitta na kyawun ɗiya mace da ɗaukar hankalin ɗa namiji sun gama bayyana a jikinta. Doguwa ce sosai, sai dai 'yar siririya ce ita, ba fara sosai, ba mai jiki sosai ba. Farasol irin farin nan da ke sheƙi tamkar wacce take shafa madara a jikinta. Haka yanayin tsarin jikinta yake, irin figo 8 ɗin can. Figo 8 ɗin ce. Mai cikakken ƙirji ce ita, dukiyar fulaninta masu shegen kyau da ɗaukar hankali daidai ƙirjinta, sannan a tsaye suke cak, masu wurin tsayuwa ne su. Domin ga sunan suna nan suna tsatse masha Allah. Fatar jikinta a kwance take luwai-luwai, ga kyau ga laushi, ko zaka shekara bata shafa mai ba ka gani to amma haka zaga fatan nan yana nan yana skin ɗinta ne ba zai taɓa yamutsewa ba. Tana da madaidaicin faffaɗan ƙugu mai haɗe da hips ɗinta madaidaita waɗanda suka cika ko'ina da ko'ina. Batun bambam sai dai zuwa gaba saboda rashin jikinta bai gama bayyana su ba domin babu su ta baya, amma akwai cinya. Tana da daradaran idanuwa masu kyau waɗanda suka wadatu da gashin ido masu matuƙar birkita ƙwaƙwalwar mutum duk wanda ya kalli cikinsu. Haƙoranta masu haske ne ɗauke da dadashi mai duhu. Gata da siririn hanci da ƙaramin baki da dimples wanda ko magana ta yi sai sun lalubo. Ko cikin ɓacin rai take sai sun nuna tana cikin farin ciki. Da zaran ta yi murmushi kuwa ji za ka yi kamar ka sure ta ka gudu tsabagen yadda take kyau a murmushi. Sai wadataccen suman kai da gashin gira wanda suka kusa haɗewa da gashin kan nata, tsagun bakin da ta aka yi mata suna sai mata kyau. Kasancewar ta fara ce ga wani masifaffen jin kai da ya sarƙafe ta. Da zaran ta gama aiki sai karatu da kwanciyar shine kawai aikinta, kallo tare da narkewa a jikin mahaifiyarta shine kullum. Kullum mama na ci gaba da rarrashinta tare da mata nasiha akan rayuwar duniya. Tabbas nasihar mama na shigarta sosai ba kaɗan ba. Girmanta ya zama so boring saboda ta ba su ta taso babu walwala da sakin fuska, sannan babu yawan magana. A cikin gidan taka tsantsan take da kowa har uban gayya Ma'aruf. Fuskar ta babu annuri ko kaɗan, sai dai kan duk lokacin da aka cika mata fuska ko mamanta ba ta yadda sai ta rama. Amma idan baka shiga lamarinta ba to babu ruwanta da mutum, harkan gabanta kawai take a da da take shiga sabgan mutane, amma yanzu ta daina. Alhaji Ibrahim ya samu ci gaba sosai a rayuwarsa. Wannan kenan. Alhaji Ibrahim ya samu ci gaba sosai a rayuwarsa bisa matsayin mahaifin Ma'aruf da ya maye gurbi a kamfanin su na oil and gas gaba ɗaya. Su suna zaune a state ɗin Small London da ke unguwar Daji a estate ɗin. Gidan da Alhaji Ibrahim ya ƙera ya yi shi ne ɓangare-ɓangare, kyakkyawan gida ne, ginin zamani mai kyawun gaske. Samarin gidan su ne ke zaune daga farkon shigowa, shi kuma injiniya yana ɓangaren hagu, Alhaji Ibrahim na ɓangaren dama, sai ɓangaren Inna da na Hajiya Umma da Hajiya Mama. Kowa ɓangarensa daban kuma duk sama da ƙasa ne, har na Hajiya Inna bene ne, sai dai ita a ƙasa take rayuwa, saman ta barwa jikokinta na gurin Anti Salma. A wannan lokacin Kabir ɗan Anti Salma yana da ƙanne huɗu: Aisha, Suwaiba wacce suke kira da Aslamiya, Maryam, Ammar. Ɓangaren Saudar kuma tana da yara bakwai: Abdulmalik, Raihan, Khadija, Sa'adatu, Sadam, Saifullahi, Sadiq. A ɗakin Hajiya Umma tana da yara guda huɗu: Abdulrahman ne ya kasance babba, sai Ma'aruf, sai Hauwa wacce suke kira da Jidda, sai Amina. Har a lokacin kan injiniya da Alhaji Ibrahim a haɗe yake. Alhaji Ibrahim mutum ne mai muhimmanci, mai mutunci da tarin tsaftataccen dukiya wacce ake sarrafa ta ta hanyar da ta dace. Duk yaran gida karatunsu na secondary a San Joseph International School suka kammala.
Ba ƙananan kuɗi Alhaji Ibrahim yake kashewa akan karatun 'ya'yansu da na ƙanwar shi Ummu Salma da injiniya yake ba. Ba dan gazawar iyayensu ba, sai dan kyautatawa da kuma ƙauna irin ta 'yan uwantaka. Har wannan lokacin Hajiya Mama da Hajiya Umma kansu a haɗe yake tamkar 'yan biyu. Hakan ya ba su damar haɗa kan yaransu. Idan ma ba ka yi musu kyakkyawan sani ba, zai yi wahala ka bambance su tsakanin ɗan wannan ɗakin da wancan ɗakin, ko kamannin yaran gida iri ɗaya ne. Most especially ma Ma'aruf da Ummita tamkar an tsaga kara. Komai nasu iri ɗaya ne, babu wani bambanci. Idan ma akwai bambanci, shi ya kasance namiji, ita kuma ta kasance ɗiya mace. Ummita da Amina shaƙuwar da take tsakaninsu ta wuce a kwatanta, domin dai hatta bacci baya raba su, sukan kwana a duk inda suka so. Sosai Hajiya Mama ke jin su a jiki, dan ita mace ce mai barkwanci, ta maida su tamkar ƙawayenta. Duk inda take suna liƙe da juna. Har a lokacin ɗiyar Hajiya Mama da ya bata sake samun wani haihuwar ba. Kullum sake godewa Allah take da ya azurta ta da samun ta a rayuwa. Yayin da a lokacin shekarar Ma'aruf 27 cif cif a duniya, yana matakin ƙarshe a jami'ar Bayero shi da Raihan, shi kuma Usman yana Kotono gurin mahaifinsa. Tun da suka ƙara secondary school mahaifinsa ya buƙaci ya dawo, ba wai don ya musguna mama ba, sai don ya rage mata sauƙin wahala daga Hajiya Inna da take kallon kamar ma ana wahalar mata da ɗa da dukiyarsa. Hakan kuma ya sa Ma'aruf ya fahimci lallai ba mama ce ta kawo shi duniya ba, duk da an sha faɗa masa hakan bai yadda ba ko ɗaya, sai sanda ma hakan bai taɓa sauya mata ba. Yana nan tamkar ɗan cikinta, don ko mahaifiyarsa ba ta nuna masa wani abu ko nuna cewar ita ce ta haife shi. Tsakaninsa da ita gaisuwa, don ma komai nashi na ɗakin mama. Yayin da Alhaji Ibrahim shi kuma tamkar ɗan ɗan uwansa ya ɗauki Usman, baya bambanta shi da ƴan uwa ‘'ya'yan ‘'yan uwansa. San ma bai ji daɗin komawar Usman ba, amma babu yadda ya iya, tunda dai mahaifinsa ya ce zai dinga zuwa musu hutu duk lokacin da hakan ya samu. A zamantakewar mu'amalar Saudar har a lokacin tana nan kamar yadda take, bata da kirki sannan bata da haba-haba da mutane. Saɓanin yaranta, san ma bata da sauƙin kai, ga zafin rai, ba su fiye jituwa da mutanen gida ba, ga mugun son ‘'ya'yanta akan ‘'ya'yan mutane. Babu abun da ba za ta yi ba akan yaranta, ta sha biyo Ummita har ɗaki akan sun yi faɗa da yaranta. Idan Ummita ta yi galaba a kansu, haka za ta zo ta yi ta zage-zage a gaban Hajiya Mama, amma san ma ba ta ɗaga kai ta kalle su, sai dai ita idan ta fita. Mama ta janyo Ummita ta yi ta rarrashinta, tana yi mata faɗa duk lokacin da hakan ya faru, ba ta bari, ita kuma sai ta ba ta haƙuri. Ummita ta rushe da kuka, mama har ta taya ta kuka take, tana son barin Ibrahim da danginsa, amma idan ta tuna Ummita sai ta sake sanya wa zuciyarta haƙuri. A lokacin takaicin kanta ta dinga yi da bata bar gidan tun kafin ma ta samu haihuwar Ummita ba. Su yi rayuwarsu ta rabuwa kuma ta har abada, wanda babu abun da zai ƙara shiga tsakaninsu. Sun rabu, kowa ya kama gabansa. Bangaren matsalar Inna kuwa, Ma'aruf ne ya ruguza dukkanin wani iskanci da ta yi wa mama, yake rufe ido ya gurza mata har da ma dogon gaba. Gashi ita kuma Allah ya jarabce ta da ƙaunarsa, ba ta iya dogon fushi da shi, ko fushi yayi da ita sai ta yi zazzaɓi, don ma haka ta rufa wa kanta asiri ta ɗan saduda ta rage wani abun ba ta yi. Injiniya ya ɗauke wa Abba nauyi kai yara makaranta tun lokacin da ya siya wa Malik mota, wanda ya soma dawowa daidai ya fara dawo ɗan shaye-shayensa. Wanda ya fara dawowa daidai daga ɗan shaye-shayensa ya yi sauƙi ba kamar da ba, don lokacin ƙoƙari ake a masa aure domin dai ya sake samun natsuwa, don tuni Abdurrahman da Kabir sun yi aure. Abdurrahman ya auri Aisha ɗiyar Anti Salma, suna zaune a Depemo, shi kuma Kabir yana auren ɗiyar aminin mahaifinsa. A daidai wannan lokacin walimar saukan Alkur'ani mai girma su Ummita ya tashi ita da Minal da Sa'ada. Ana washe garin walimar, mama ta bawa Ma'aruf Stone, ta ce ya sa wa Ummita a jikin shaddarta sannan ya goge mata kayan. Babu musu ya amsa kayan darajar mama, dan babu abun da za ta saka shi yayi ya ƙi aikatawa. A rayuwarsa baya tunanin akwai wani abu a duniya wanda zai gagare yau mama. Gurin walimar ya cika makil da jama'a, ba ka gane mutane kasancewar babban makaranta ce da ta amsa sunanta makaranta. Sannan ta tattara manyan malamai, kowace ɗaliba ta sha farar shadda sol.
Da abaya, tabarakallah masha Allah, da mayafinta. Maza kuma farar shadda kawai dai da hula suka sanya. Babu wanda bai je ba a family ɗin su, hatta Ma'aruf ya je saboda mama. Sai dai har a lokacin da aka soma kiran ɗalibai guda uku uku suna karatu, saboda yawan su Ummita bata hallara ba, tana gida bata gama shirinta ba saboda sanyin jiki, yayin da Raihan ke tsiya yana zaman jiranta, yana taya wasu abubuwa, har ma sai da ran maman ya kai ga ɓaci, sannan ta hanzarta ta fito cikin takunta na yanga, ta shiga gaban mota suka bar gidan. Dab da inda jama'a suka yi fakin suka so suka fito a lokaci ɗaya. Tana fitowa idanuwan mutane suka yi ca a kanta, daidai wani mutanen da ba su kalle ta ba saboda kyawun da ta yi a hankali, ɗaiɗaiku ne kawai ba su kalle ta ba. A hankali take taka ƙasa kamar mai tausayin takawa, yara Raihan na biye da ita. "Ki saki ranki please, yau fa ranar farin ciki ce." Duk yadda yake mata naci, kin sakin fuskan ta yi saboda idanuwan mutane ta ji suna ta yi mata yawo a cikin jikinta. Gani faɗuwar gaba da ƙirjinta ke yi yake ƙara ƙarawa. Sake tamke fuskanta kawai ta yi har ma ta ƙaraso gurin zaman ɗaliban, amma bata daina jin idanuwan jama'a a kanta ba. Yayin da Raihan wanda ke biye da ita ya juya ya koma, wani malamin islamiyyar su da ke mugun son ta, Malam Annafi, ya dube ta yi murmushi. "Na san sai kin zo latti ai, amma za mu haɗu a makaranta ne, sai na yi miki bulala 20 masu kyau." Ta yi murmushi kawai ta samu guri cike da sanyin jiki ta zauna akan kujerar da ta kasance tana jiranta. Lokacin da aka kira ta karatu, babu wanda ya san an kira ta daga cikin 'yan gidansu saboda yawan mutane, sai Ma'aruf ne ya gaya musu cewa an kira ta, sannan suka taso. Lokacin har ta fara karatun Suratul Ibrahim cikin zazzakar muryarta mai daɗi da saka natsuwa. Duk tarin jama'ar da ke gurin babu wanda bai samu natsuwa a dalilin sautin muryarta da ta karaɗe gurin ba. A hankali ‘yan uwa suka so mai yi mata liƙi, kowa na alfahari da ita, hatta malamai na alfahari da ita. Ta samu kyaututtuka da dama sakamakon ƙoƙarinta da tsafta. Ta yi hoto da kowa amma banda Ma'aruf. Ko da mama ta yi mata magana cewa ta yi ta gaji ta shige cikin. A gurin walima ta yi samari daban-daban da suka nuna suna son ta, amma ta ƙi kula kowa. Ummita bata kula samari ba, ko in ce dama kun san bata kula samari. Duk wanda ya ce yana son ta shikenan sun raba hanya, sai dai idan ma bai furta mata ba. Za ta iya ci gaba da gaisawa da mutum, amma da zaran ka furta mata kalmar so, to da kai da ita har abada ka zama maƙiyinta. Manyan mutane na son ta, haka ƴaƴan manya masu arziki da kyau da manyan gida da motoci, amma ita ko a jikinta ba sa burge ta. Har ake tunanin ko aljanu ne gare ta, shi kuma Ma'aruf ya riga da ya san babu wani aljanu, kawai tsabar iskanci ne da zallar rashin ji da rashin waya mutuwa dawo. So za mu iya cewa wannan shine takaitaccen tarihin su. Za mu koma cikin labari, amma kamun nan za mu tafi hutu na wani lokaci, domin na ga kamar ba ku karɓi labarin ba, kuma kun sani ni da zarar na fara labarin, in dai na san labarin yana da yawa na ga ba za ku karɓa ba, ƙyale muku zan yi. To don haka sai mu haɗu da ku wata rana in kun ga labarin ya yi muku yawwa. So ba amfanin ta yin labari ba na ganin wani cewar ana jin daɗin shi kawai. So kada ku manta dai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato Inuwa Ɗaya. Za mu koma labarin Inuwa Ɗaya. So sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Ma'asalaman ku dukanku.